Wanda ya yi magana dangane da mace mai haila ya nuna mana cewa ashe mace mai haila tana da tsarki gangan jikinta, ita dai ba ta da tsarki ne ta cewa ba za ta iya ibada ba. Don haka rashin tsarkinta ma'anawi ne ba hissi ba. Baya nufi tunda Allah ya ce, tunda an ce ba ta da tsarki, shikenan in ta taɓa ruwa ya zama mara tsarki. In ta tsoma hannunta a cikin ruwa, ruwan yana da tsarki, ba gangan jikinta ne mai najasa ba. Ina fata an fahimta. Sannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kulla shay. Shi yasa yake rungumar mai haila. Inda mace mai haila najasa ce, zai rungumi najasa ne? Ina fata an fahimta. Don haka mace mai haila ba najasa ba ce, za ta yi abinci, za ka ci, za ta kawo ruwa, za ka sha. Ana fahimta? Za ka iya taɓa jikinta, za ka iya tsotsan harshenta. Duk wannan ba najasa ba ne. Ina fata an fahimta. Fa'ida ta biyu ita ce, wannan hadisin da ya ce isna'u kulla shay ya nuna cewa mace da take haila da ita da mijinta, duk abin da mijin yake so na jin daɗi a tare da ita zai iya. Idan na ce duk abin da yake so, ina nufi duk abin da yake so, in ban da jima'i kaɗai. Ai ba sai na wani ƙarin bayani ba.